Alhamdulillah, alhamdulillah, yan uwa, ga wani update da zafi zafin shi, da zafi zafin shi. Abin da za ku ji a cikin wannan sabon update din shine yadda shugaban ƙasar Amerika yake korafi, yake kokawa akan ya nemi taimako a wajen wasu ƙasashe, sun ce kuma ba za su taimaka masa ba, ciki har da a ƙasar China da Faransa, inda ya yi ta korafi akan a taimaka masa ya samu ratsawa ta Strait of Hormuz. So amma sun ƙi karɓan wannan tayin. Ba wani abu ba ne yasa suka ƙi karɓan wannan tayin. Iran ce, kowa ya santa, kuma kowa ya san irin makaman da take da shi. Kuma baya da haka sun san irin ikirarin da ta yi, kamar yadda ta bugi ƙirji ta ce duk wanda ya isa ya ratso, musamman waɗanda suka so su yi rashin kunya a kai shine Faransa. Sun nuna cewar su ma suna da makami, sai Iran ta ce to sun yadda suna da makami, amma in sun isa su gwada ratsowa. So bayan an yi wannan kuma shi shugaban ƙasan Amerika ya nemi wannan taimakon. So yau yau ɗin nan suka fidda sanarwar cewar ba za su iya ba. Wato dai a taƙaice za a ce faɗa da aljani ba daɗi, faɗa da aljani ba daɗi. Wato nasarori fa ta ko ina ƙara sauka suke. Baya da haka za ku ji wani sabon labari mai daɗi akan sabi-sabin makaman da Iran ke ci gaba da ƙerawa, da kuma ire-iren hare-haren da Iran ta kai, da kuma inda suka zayyano za su kai hare-hare, amma ba su faɗi lokaci ba. Sakamakon target ne, ko in ce planning strategy na yaƙi. So sai dai a ji saukan kayan aiki kawai. La haula wala quwwata. Anya ba shafa Iran za Isra'ila za a yi bako gaba ɗaya a cikin map ɗin duniya? A yanzu haka ma me ya rage, balle kuma a ce an ci gaba da saukar musu da kayan aiki. La haula wala quwwata, la haula wala quwwata. Malam, mutum ya bi Allah, mutum ya bi Allah. Alhamdulillah, ko babu komai Isra'ila ta kankaro wa musulman duniya value ɗinta, I'm sorry, Iran ta kankaro wa musulman duniya value ɗinta, value ɗinsu baki ɗaya. So alhamdulillah, bari in sakar muku bidiyon ku kalla, kuma ci gaba da yi wa ƙasar musulmai addu'a baki ɗaya. Allah ya bada nasara, Allah ya bada nasara, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta ku ci gaba da mana like dai, subscribe da kuma sharing, domin ci gaba da kawo muku sabon update babu gajiyawa, insha Allah rabbi.
Kara kaka kaka, wannan shi ake kira da tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan da ka. Jama'a, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya aika da goron gayyata ga ƙasashen duniya da su taho su taimake shi akan murkushe Iran a mashigar Hormuz. Wannan ƙasashe sun yi watsi, sun watsawa Donald Trump ƙasa a ido, sun ƙi amsa goron gayyatarsa. Sun ce mai yaƙin da ya faro, tunda shi ya fara, ya je ya karasa kayansa. Yanzu a halin da ake ciki, Amurka neman ƙawance take yi, neman ɗauki take wajen ƙasashen duniya, saboda dai ya take da suna Isra'ila, zance ya ƙare. Yanzu Isra'ila makamanta ya ƙare, babu damar kai har-hare. Bayan babu damar kai har-hare, makamin da ake watso mata ma ba ta iya tare su. Ka ce kaji an ce duka yau duka gobe shi ke sa bakin ba'auzuni ta waye. In duka yayi yawa na kawai ake kare. To a halin da ake ciki, ƙasar Isra'ila ba ta iya kare na kan. Yanzu iya abin da suke iya yi shine kulla makirci. Yau da safe ladin nan suka kai hari Saudiya. Da suka kai hari Saudiya da jirage marasa matuka da suka kwaikwayi irin jiragen Iran, suka kai hari don wai ƙasar Iran, a ce ƙasar Iran ce ta kai hari, don Saudiya ta shigo, Pakistan ta shigo, ƙasashen Laraba su shigo, a ce suna faɗa ne da kaza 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 kaza, a zo a tara Iran. To yanzu asirin ya tonu cewar duniya ta fahimci cewar ba ƙasar Iran ce ta kai wannan harin ba. Kuma ita kanta ƙasar Iran din ta fito ta musanta cewar ita ba ita kai wannan harin ba. Jama'a, za a kashe, wallahi za a kashe. Ƙasar Amurka duk wata kima da take takama da ita, da wata barazana, da duk wani abu da take takama da ita, da tsoro da ta sawa ƙasashen duniya, an kawo sa a cikin sati 2 kacal. Ƙasar Iran ta sauke girman kan Amurka ƙasa, ta koma maroƙiya, ta zama mabaraciya, tana neman ɗauki a gurin ƙasashen Turawan Yamma. Ƙarshe su kuma sun kasa taimaka mata, su ma suna jin tsoro, saboda a yanzu halin da ake ciki an ce in gemun dan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa naka ruwa. Ƙasashen duniya yanzu kowace ta shiga taitayinsa, so take ta zo ta kulla alaka da ƙasar Iran. Ku duba da India, ku duba India da girman kai, ku duba India Da shegen barazana da kauɗi, amma haka ta zo ta lallaba ƙasar Iran, ta nemi sulhu da ita. Ƙasashen duniya suna nan suna kwanto, suna bin ta ƙarƙashin ƙasa, suna shiryawa da ƙasar Iran dan a ba su dama su ci gaba da wucewa da man su lami lafiya ba tare da an wargaje masu jirgi ba. Ƙasar Amurka tana ƙoƙarin ta gangancin ƙara ɗaya rundunar sojoji ta mutum 5,000 daga yankuna daban-daban na duniya wajen kawo su wannan yankin, wasu buɗe wannan mashigar ta Hormuz. Abin da kawai Amurka bata gane ba shine, idan tana so, ko kuma bari mu gaya mata ma da babban murya, kafin ta turo wannan sojojin da za ta turo wannan yankin, to ta tabbatar ta tanaji akwatin gawawwaki kimanin adadin wa'annan sojoji. Ba wani soja na Amurka da zai zo wannan yanki ya koma da ransa. Muna tabbatar muku sai an shafe shafinsa a doron duniyar nan yadda aka shafe Isra'ila. Isra'ila fa yanzu duk da sun hana ɗaukar bidiyo da hotuna a yada a duniya irin halin da suke ciki, ina gaya muku Gaza ta fi ta kyan gani. Kuma a halin da ake ciki, ƙasar Iran yanzu haka dakarun Hamas na zirin Gaza makamai sun dira a hannunsu. 'Yan Huti za su shigo su ƙara datse wani ruwan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daɗi kan daɗi, wai kunama kan gyambo. Wannan dai ƙasa ta Amurka ta jangolo duniya masifa. Wannan a halin da ake ciki yanzu, duk duniya suna cikin halin kakana kayi. Yanzu kowa so yake yi ya samu hanyar da zai yinka shigar da mai ƙasarsa ba tare da mai ya tsada a ƙasarsa ba. Yanzu ta kai ta kai ake, haihata haihata, nafsi nafsi. Inna lillahi wa inna raji'un. Wato babu abin da musulman duniya za su ce sai dai su gode wa Allah sakamakon nasarar da Allah ya ba ƙasar Iran. Wannan nasarar da Allah ya ba ƙasar Iran, wallahi musulunci ya ba wannan gagarumar gudunmawa. Wannan shine, Allah ya samu dace. Jama'a, kar a gaji da mu. Duk wani musulmi na duniya wanda yake goyon bayan Iran ya kamata ya ce alhamdulillah, ya rubuta mana alhamdulillah. Jama'a, an fito fa, shugaban ƙasar Iran wannan aka naɗa yanzu, magajin Ayatullahi Khamenei. Lallai Ayatullahi bai mutu ba, ba a rabu da bukar ba an haifa abu. Jama'a, ya ba da umarni a fito da wasu makamai na zamani. Jama'a, kuna gani wannan makamin fa, iya abin da ake iya gani kawai a ga walƙiya, walƙiya ce kawai ake iya gani. Jama'a, ku ce alhamdulillah. Jama'a, wayannan mutanen in Allah ya yarda sai sun yaba wa aya zaƙinta. Abin da yasa muke ta kiran al'umma musulmi su yi addu'a, wannan ƙarfin ba ƙarfin Iran bane, ƙarfin ikon Allah ne, ƙarfin Allah ne. Wannan ƙarfin na Ubangiji yadda ya ba sahabban manzon Allah a Badar a wancan lokacin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka muke addu'a, Ubangiji ka ƙara wa Iran ƙarfi da ƙarfinka da ƙarfin mala'ikunka. Jama'a, walƙiya kawai ake gani. Jama'a, yanzu fa Tel Aviv, ƙasar Isra'ila fa, babu wani guri, babu wani sashi, babu wani waje da makami ba sauka yake ba, gurbi gurbi, daki daki. Ina gaya muku, ko ruwan sama ake da kankara, iya abin da za a iya gani kenan. Inna lillahi wa inna raji'una. Jama'a, wannan ƙasa ta Iran, ƙarfin nan nata, kai, Allah, Allah, alhamdulillah. Allah mun gode maka. Ubangiji ka karya kafirai da kafircin su. Ubangiji ka karya makiya addinin musulunci a duk inda suke, alfarmar Rasulullahi.
To yan uwa, kamar dai yadda kuka kalli irin kayayyakin da suka sauka, kayan aiki kenan, wato makamai wanda Iran ta sauke ma Isra'il. Wato ba ƙaramin lugudan wuta suka karɓa ba, ko kuma in ce suke kan karɓa ba. So wannan ya sa wasu ƙasashe har suke tausaya musu. So amma kuma an manta baya fa, an manta baya, irin cin mutunci da cin kashin da Isra'ila ta yi sanadiyan samun goyon baya da suka yi a wajen Amerika. Sun ci mutuncin musulmai, amma yau gashi Allah ya kawo ƙarshen su. Wai har wasu suna buɗe baki suna cewa abin ya yi yawa da sauransu haka. So dama shi duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa yake duka. To wannan tsuntsun kan ba ma tsuntsun yake duka ba, har maƙota, har maƙota, domin ba Iran kaɗai ba, Isra'il kaɗai ba, har maƙotan Isra'il kaɗai suna karɓan wakensu a hannu. Kadai ku manta ku ci gaba da taya 'yan uwa musulmai da addu'a baki ɗaya. Allah ya ba mu nasara.